Mun yi magana akan ta ma satin biyun da ya gabata ko satin da ya gabata ne, shine suka ce zazzafan kishi. Duk lokacin da Allah ya jarrabi mace take da matsanancin kishi ko zazzafan kishi, to ita wannan matar duk malaman duniya sun yarda cewa aurenta yana dab da ya lalace, aurenta yana dab da ya mutu, aurenta koya take so ta ji daɗin auren, ita ba za ta ji daɗin auren ba, mijinta ma ba zai ji daɗin aurenta ba, in har Allah ya jarrabe ta da matsanancin kishi. Akwai matar da take kishi da babu. Eh, mahaukaciya ba? Billahi azim tana kishi ne da babu. Yawwa, tace kamar yaya. Akwai matar da ita mijin nata, ita da mijin nata ma kishi take da shi. Shine yanzu kishiyarta, saboda Allah sarki ya jarrabe ta da wannan masifar. Lokacin da mijinta ya sabon kaya, haushi za ta na ji. In ya canza takalmi, haushi za ta na ji. Kai, akwai matar da idan mijinta ya zauna ya yi hira da mahaifiyarsa ko ƙanwarsa ko yarsa, wallahi tallahi sai ta yi kishi. Billahi azim, haka Allah ya ɗaura mata wannan masifar. Ita in dai wannan mace ce, kai akwai matar da bata yadda ta bar mijinta da mamarta su zauna su yi hira ba, da mamarsa ma bata yadda ba. Wannan adadin matan da suka mun magana akan irin wannan abun ba zan iya lissafa su ba ma. Ta ce malam ni haka Allah ya jarrabe ni kawai. Idan mamarsa ma ta zo sai in ga ba zan iya barin shi daga shi sai mamarsa ma su yi shawara ba, kawai zan ji ni ban gane ba. Ai mace ce, musiba ce. Essa ma ba za ki iya ba, essa ma akwai matar da daga ita ta fara girma shekaranta 7, 8, 9, idan ta ganta ba hijabi a gida ta dinga dukanta kenan. Kishi take da, tana kishi da yatta ma, bata yadda yatta ba. Kai akwai yayi matar da idan tana zaune da mijinta, yatta in dai ta wuce shekara 5, 6, 7 ba ta zo inda suke ta zauna ba. Idan mijinta ya kira ta zai ai yar sai ya kira zai aike ta sai ta biyo yar. Billahi alazim, har na ce muku billahi alazim fa. Shi yasa Ummu Salama mafita akan wannan. Mata nawa suka kashe auren su akan kishi? Nawa auren su ya mutu akan kishi? Nawa auren su ya mutu akan kishi? Akwai matar da ita Allah ya jarabe ta da masifa. Idan mijinta yana da waya, kullum tana ƙoƙarin ɗaukan wayarsa ta duba wasu nambobi ne nambobin mace a ciki, wannan matan kuma su ɗin su waye. Ba wannan zai baki mamaki ba. Ba wannan zai baki mamaki ba. Idan yana da abokanan hulɗa wanda suke hada-hadar sana'a da shi, bata yadda ‘yar waye wannan ne, bata yadda ta ga ko da wayar kowace mace a wayar mijinta ba. Sannan ita a rayuwarta bata yadda kowane alaƙa haɗa mijinta da kowace irin mace ba. Kullum tana cikin ramewa, kullum tana cikin ƙanjamewa, kullum tana cikin damuwa na mijinta kada ya kula wata. Ita haka Allah ya jarrabe ta. To shi yasa malamai suka ce Ummu Salama da ta gaya manzo Allah irin wannan matsalar na damunta, manzo Allah da ya ce zai aure ta ce ya manzo Allah ni fa kaga abu na fari shine mace ce mai bala'in kishi. Manzo Allah sai ya ce babu matsala, ni na san maganin kishin naki. Manzo Allah ya ce za mu roki Allah ya tafiyar miki da kishin naki. Manzo Allah ya daga hannu ya roki Allah ya ce ya Allah ka tafiyar da kishin Ummu Salama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mata addu'a tace da na zo gidan Annabi mata ne ga sunan cancak guda 9. Ƙarshen kishi ba? Naki ƙwaya 4 ai ba ku da yawa ai. Gidan manzon Allah guda 9 ne ga sunan yadda kika san zubin carbi su 9. Haka Allah ya ba wa manzon Allah su. Tace amma duk abin da manzon Allah zai yi da Nana Aisha, a goye goye Nana Aisha ta goye shi ayi wannan, tace yadda kika san ba mijina ba, ba su ma ishe ni kallo ba ma. Waye cire mata? To shi yasa malamai suka ce mafita a irin wannan matsalar in ta same ki, wallahi zaki ga mace ana bata abinci, duk wani abu da take buƙata mijinta yana mata, amma kullum tana karewa kamar kuɗin guziri, kullum tsotsewa take yi. Kiga kullum sai wuyanta ne zai ta ƙara auki ba laifi, amma saboda ta sa masifa a ranta. Muna ganewa? Shi yasa malamai suka ce wallahi idan kina da matsanancin kishi mai tsanani, to tun farko ki roki Allah, in baki da aure ki roki Allah tun kafin ki aure Allah ya cire miki, saboda baki isa ki ce ke kadai zaki zauna da mijinki ba.
Idan ma Allah ya kaddari ke kaɗai zaki zauna da mijinki, to akwai wata matsala, ai mijinki kuma dole sai ya yi mu'amala da wasu matan ala idan Allah ya kaddari zai yi mu'amala da su. Dan haka sai ki hutar da kanki, ki hutar da mijinki. Allah ya sa muna ganewa. Waya aure nawa ta kashe? Wata ta yi bincike a wayan mijinta ya zama sanadiyar mutuwarta. Shi yasa wata mata mai hikima ta ce idan kina so ki huta shine ki ɗauki wayar mijinki kaman albasa ce. Wacce tafi zafi, sabuwa ko tsohuwa? To ki ɗauki wayar mijinki ka tsohuwar albasa wadda idan kika yanka ta zaki hawaye ba, to in kika fiye kallon wayar mijinki kullum kina cikin hawaye. Yarinyar da ta kashe mijinta shekaru kamar 3 ko 4 da ya wuce, Maryam Sanda ko? Waya ta gani mijinta a WhatsApp ɗin shi yayi chatting da wata yarinya. Salamu alaikum wa alaikum salam, suka ɗan ta gaisawa suka yi, ba wai fa soyayya ba ne, kawai ta gani a WhatsApp sun yi wai gaisawa da wata yarinya. Sai ya ce mata ki kula da, ya ce mata ki kula da kanki, irin take care of yourself ɗin nan, ki kula da kanki. Shikenan fa ta ɗauko wuka ta kashe mijinta fa. Yanzu ga shekara 3 tana kulle kuma ta rasa mijin, ga ita ta zama marainiya. Me ya jawo mata? Kishi. Da haka idan kin ga miji mata ta kashe mijinta, kishi ne ya jawo mata. In kin ga miji ya ce ba zai iya zama da mata ba ya kore ta, to kishi ne ya jawo mata. Wannan shine virus na fari. Virus na biyu, matsala ta biyu shine ki dinga shakka da mijinki. Ki dinga shakka akan mijinki, ko miji yake shakka akan matarsa. Kullum mata tana cikin zargin mijinta.